Duk da buɗe ƙofar sabuwar tattaunawar sulhu da riƙaƙƙen ɗan bindiga Bello Turji ya yi a bidiyonsa na baya-bayan nan, gwamnatin jihar Zamfara ta hannun kwamishinan yaɗa labaran jihar, Honorable Munir Haidara, ta ce tana nan kan bakanta na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga.
Gwamnati tana nan akan matsayinta, babu gudu babu ja da baya. A wayannan mutane 'yan ta'adda ba su da amana, ba su da alkawali, kuma ba sa tsoron Allah. A halin yanzu ƙura ta kai bango, shi yasa suke irin wayannan maganganu. Lokacin da aka yi sulhu da su, haka za su zo kuma su ci gaba da cutar da al'umma, suna kashe su, suna ɗaukar su don neman kuɗin fansa. So bisa ga wannan, babu wani sulhu da za a yi da su, wuta ce za ta raba mu da su. Mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal jajirtaccen shugaba ne wanda a ko da yaushe bai goyon bayan irin zaluncin da suke yi, don haka ya ɗau ɗamara game da wannan yaƙi da su, kuma yana tare da gwamnatin tarayya. Insha Allahu ba da daɗewa ba duka waɗannan 'yan ta'adda za su ga makomarsu.
A cikin wani faifan bidiyo mai mintuna 5 da daƙiƙa 40, Bello Turji ya tabbatar da kisan ubangidansa Halilu Sububu, har yake buƙatar idan hali ya ba da zai ajiye makamansa a sulhunta. Bello Turji dai na aikin ta'addancinsa a jihohin Zamfara, Sokoto da ma Katsina. Kan hakan wasu al'ummomin yankunan suka shaida wa DW Hausa matsayarsu kan wannan sabon bidiyo.
Magana ta tsakani da Allah, magana sulhu, wallahi sulhun nan ke ga lokacin Matawalle an yi sulhun nan, babu abin da sulhun nan ya aiwatar, kuma sulhun nan bai sa an ka ba kashe kashe ba. Har yau har waje in ba wai cewa an ka yi an yaƙi mutanen gaba ba magana sulhu ba, wallahi sannan za a samu a kai ƙarshen wannan kashe kashen da ake yi. Yanzu in kin ka dibi ai kashe Halilu Sububu an ɗan samu sauƙi. Hanyar ga ta Gusau zuwa daga yankunan Talata Mafara zuwa Gusau, yaushe rabon kike ji an tare, an bar tarewa, an samu sauƙi. Don haka sulhun har gobe ba bai yi, wallahi tallahi sai sun tuba sun ce sun bar sulhu, kuma su zo su koma ma gidan jiya, a koma inda an ka hito.
Mun san dai wa'annan mutane ba gagara gwamnati suka yi ba. Idan har haka za a yi ta tahiya, suna ɗaukar rayukan mutane, suna kwashe dukiyar mutane, su kidnapping ɗin mutane, su je da su sai an biya kuɗin fansa kanan an so. To da a ci gaba da haka, to sai mu ce gare a sulhun domin mu ɗan samu sauƙi na ɗan wani lokaci. Tunda dai mun san sauƙin ba ɗorewa zai ban ɗan lokaci ne, tun dai mutanen nan ba amana ke gare su ba. An yi ɗin nan can baya ba a samu nasara ba. Da a zauna a haka kullum talakawa na cikin tashin hankali, suna cikin ukuba, gwamnati na kallo, tunda dai ba ƙarfin gwamnati ta suka yi ba. To sai mu ce ƙara a sulhun a ɗan murmure, mutane su mai da abin da suka yi asara kayan kuma su zagayo su yi da amshewa, tunda dai tadawa za su.
To koya masana harkokin tsaro ke kallo wannan al'amari? Dr. Kabir Adamu shine shugaban kamfanin da ke nazari kan harkokin tsaro da ma tattara bayanai ta Vicon Consulting. Ya ce abu ne mai kyau a sulhunta tunda har suka nemi yin hakan.
In dai cikin tsari ne aka fahimci cewa ɗan bindiga yana neman sulhu, to abu ne mai kyau. Don in kana da irin waɗannan matsaloli ka samu ka rage, wato ma'ana wasu daga cikin suka rungumi sulhu, to kaga ka gallaba kenan, ka fara samun ragi daga cikin waɗanda kake faɗa da su. To haka ɗin na da kyau, amma abin da nake son jaddada shine a yi shi cikin tsari, a cikin manufa wadda za a ringa bibiya ana sanin ko ana nasara ko ba a nasara. Sannan akwai kuma yarjejeniya, wato fahimtar juna da haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin wayannan jihohi a ƙarƙashin shi wannan tsari wanda na bayar da shawara a yi. Baya ga haka, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su haɗe su fitar da tsari, abinda da turanci muke ce ma framework na magance matsalar bindiga, banditry kenan, da kuma ta'addanci a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Akwai irin wannan tsarin na magance ta'addanci a arewa maso gabas wanda da shi ne ake amfani wurin ƙoƙarin magance matsalar a wannan yankin. To ya kamata ma ya zan akwai irin wannan tsarin a wayannan yankunan guda biyu.
A baya-bayan nan sojojin Najeriya na ci gaba da samun galaba a yaƙin da suke yi da 'yan bindigar da suka addabi wasu yankunan ƙasar. Hakanan rikicin neman shugabanci tsakanin ƙungiyoyin 'yan fashin daji ya yi sanadiyar mutuwar wasu manya daga cikinsu har ma da yaransu, kamar yadda jaridu daban-daban suka ruwaito a baya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.